A yayin da kake jin yunwa, yunwa ya dabaibaye ka, kuma kana so ka faɗa da Turanci cewa ina jin yunwa, ga yadda za ka faɗa, za ka ce I am, I am. Kar ku manta yadda na yi bayanin cewa wannan I am yana nufin I ne da am ɗin nan, wato yana nufin ni ne da Hausa kenan, ko ba haka ba, ko ni ne. So I am hungry, ina jin yunwa. I am hungry yana nufin ina jin yunwa, yunwa da Hausa kenan. Yana nufin I am hungry yana nufin ina jin yunwa, kana jin yunwa. So ga yadda za ka faɗa. Sannan kuma idan kuma kana ka confuse ne, baka sanin, as in ka kanka baka san me yake damun ka ba, ka rikice, zaka ce I am confused. Kun gane ko? I am, sorry, I am confused. Wato I'm confused yana nufin kamar na rikice. Ai in gaya maka I'm confused, na rikice, na riki ko kiɗime, na rikice ko na kiɗime, rikice. So da Hausa kenan. Za ka iya cewa in kai kaɗai ne kana son I'm alone, kai kaɗai kenan. I am alone shine yake nufin ni kaɗai ne da Hausa. So wayannan duka abubuwan da muke koyarwa ɗin abu ne wanda yau da gobe ake amfani da shi. I'm hungry yana nufin ina jin yunwa. I'm confused yana nufin na rikice ko na kiɗime. I'm alone, I'm alone yana nufin ni kaɗai ne. Saboda haka ku ɗauki ɗaya daga ciki ku yi amfani da shi. Sai mun haɗa wani bidiyo na gaba. Ni na ku.